Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rashin imani ya sa wata matar uba dilmiya ɗan kishiyarta a tafasasshen ruwan zafi, wanda fatarsa ta saliɓe ta zagwanye har ta kai ya rasa ransa. Wasu 'yan gida ɗaya sun yi wa maƙociyarsu rajamu bisa zargin maita, kwaji yadda Manta Sabo ya ɗauki hukunci a kansu. Hausawa kan ce inda rai da rabo, wani matashi da aka sace shekaru 24 da suka gabata ya dawo gida Kano. Dama 'yan magana kan ce giji lahira ce, amma fa da wani yaren, ko yaya batun addini? Al'ummar garin Gwamai da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sun nemi ɗaukin mahukunta kan yadda suka ga rana tsaka ana yanka filin wani masallaci da ƙaramar hukumar ta mallaka wa al'ummar garin shekara da shekaru. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni za su zo muku idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu yaye labulen shirin ne da wani labari na tsantsan rashin imani da wasu matan kan yi a yawancin lokuta ga 'ya'yan kishiyoyinsu waɗanda iyayensu suka fita suka bar gidan, inda matan uban kan yi amfani da wannan dama domin azabtar da yaran da ba su ji ba ba su gani ba, ta hanyar gana musu azaba ta hanyoyi da dama, wanda hakan ta sa da yawa daga cikin 'ya'yan ke gujewa gidan ubansu, daga nan sai su shiga wani hali na haɗa kai da ɓata gari a unguwa, yayin da a gefe guda kuma wani nau'in azabtarwar da matan uban sukan yi yakan nakasa yara. Mai sauraro, irin haka ce ta faru a garin Kwa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan Kano, inda wata matar uba ta yi sanadiyyar mutuwar ɗan mijinta Sadiq ɗan shekaru 6.5 har lahira. Tun da fari dai an yi wa Sadiq shayi ne, ana nan ana nan sai matar ubansa mai suna Khadija ta zo ta ce wa kakarsa ta bata shi, za ta saka shi a cikin ruwan zafi kamar da yadda ake yi wa yara 'yan shayi. Kuma daga bisani ne ita Khadijan ake zargin ta ɗebo tafasasshen ruwan zafi tare da dilmiya Sadiq a ciki yana kuka haka amma ko gezau. A nan ne kakar ta jiyo kukan ta fito, ta kuma gane wa idonta akan abin da ke faruwa, inda ta ga Sadiq ya saɓule gaba ɗaya. A nan ne aka garzaya da shi gurin masu tofi, wanda kuma daga bisani ne Allah ya masa rasuwa. Firdausa Adamu ita ce mahaifiyar Sadiq, ta ce tana zaune ne aka kira ta aka shaida mata cewar kishiyarta Khadija ta sa ɗan nata a ruwan zafi ya rasu. Ga ma ƙarin bayanin da ta yi wa filin Inda Ranka.
Sati 2 da zuwa na wajen mijina kan yaron ne nake ta ya bani shi daman dan Allah ko sati 2 yayi.
Ba tare kuke ba ke?
Ba tare muke ba. Sai ina can gidan mijin nawa tsohon wanda na yanzu. Ina zaune aka gaya min wai kishiyata ta sa min ɗana a ruwan zafi ya ƙone ya mutu kuma an mai shayi. Kuma ba a wajen ta yake ba. A wajen kakashi yake ta zo ta ɗauke shi tana cewa kar ta ɗauka kar ta ɗauka. Ba a sani ba ta zo ta ɗauke shi ta sa shi a ruwan zafi ya ƙone ya mutu.
Ibrahim Sani Yahaya ɗan uwa ne ga mahaifiyar marigayi Sadiq, ya yi mana cikakken bayanin yadda suka samu labarin mutuwar Sadiq.
Kawai kiranta aka yi a waya aka gaya mata cewa wai ta zo ɗanta an mai shayi ya ƙone ya mutu. Tana zuwa sai ta tadda har an je an binne shi. Sai ta ce to wai garin yaya ba rashin lafiya ba komai kawai a zo a ce mun ya ƙone kuma ya mutu. Sai take tambayar me yake faruwa, sai kakar Isra sai ta ce ita dai tana zaune an yi wa yaro shayi da kwana 2. Sai ita matar uban sai ta zo ta same shi ta ce ba ni yaron nan zan je in mai wanka. Sai kakar ta ce a'a, kuma ko da za a mai wanka ma yanzu dare ya riga ya yi, ki bari sai dai da safe a yi mai. Ba a sani ba kawai sai ta ɗauki yaron ta kama hannunsa ta tafi da shi gida, ta tafasa ruwan zafi ta zuba a roba ta sa shi a
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ga ma ƙarin bayanin da ya yi mana.
Mun samu ƙorafi daga wata mata da ke garin Kwa a nan jihar Kano akan cewa akwai ɗan da ta bari, wato ɗan kimanin shekaru 7, wanda ta bar shi a gidan mahaifinsa bayan sun rabu da mahaifin nasa, wanda kuma kishiyarta a baya ta ɗora ruwan zafi Da sunan za ta yi masa wanka bayan an masa kaciya, wanda kuma yaron ya ƙone a jikinsa, wanda kuma bayan kwana 3 an kai shi gurin mai maganin Hausa, yaro ya rasu. Zuwa wannan lokaci dai wannan korafi an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ɓangaren kisan kai.
To Allah ya kyauta, ya ji kan musulmi, ya kuma sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Hausawa kan ce wai inda rai da rabo. Wani labari mai kama da almara da ya faru da wani matashi ɗan asalin unguwa uku wanda aka sace shi aka kai shi kudu tun a shekarar 2002, wanda tun a lokacin yake shekaru 6, yanzu haka ya dawo gida. Kuma bayan ya shafe waɗannan shekaru ne ya taho Kano, sai wani ɗan unguwar ya ga kamanni da 'yan gidansu. A nan ne ya kawo shi har gida, kamar yadda ɗan uwansa Yakubu Yahaya Aliyu ya shaida wa wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma.
Yau kimanin wajen shekara 23 kenan. Muna zaune wajen sati 2 da ɗan wani abu kenan, sai aka je da shi gurin yayana Tijjani. Aka ce masa ga ɗan uwanka da ya ɓata an gan shi. Shi wanda ya gan shi ma wannan ɗin ya girme shi, amma kamanni ya gani har ya gane shi. Fiya mu dai ne masa aka yi aka rasa dan bai fi shekara 7 zuwa 6 ba ya bar gida. Yanayin ɗabi'u ya zo gaskiya baya sallah kamar yadda zan ce ma. Na biyu na farko kenan. Na biyu kuma ba Hausar sai Inyamuranci sai Turanci. Muna neman taimakon gwamnati ta fuskar rayuwarsa da sana'arsa da ɗan abubuwan da yake wannan tun da ya zo ya tarar ba iyayen nasa a raye.
Shi ma matashin mai suna Abba Ali ya bayyana jin daɗinsa da ya dawo gida Kano cikin 'yan uwansa da harshen Turanci, har ma ya bayyana yadda rayuwarsa ta kasance a jihohin Ebonyi, Legas da kuma Abuja tsawon shekaru 23.
I'm giving gratitude to God Almighty for making me to come back to my family. I should have come back 2009 after I left the first person I met, but because of I met another person that helped me, I stayed with him 2.5 years, going to Afikpo. They are from Ebonyi State. His father is Reverend Professor Aga in Nsukka University. The man is also late, like my dad. They are good to me. They want me to go to school also.
Ai dama Hausawa kan ce inda rai da rabo. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu leƙa babbar kotun shari'ar musulunci da ke garin Gezawa, inda aka gurfanar da wasu iyalai 'yan gida ɗaya a gaban kotu bisa zarginsu da lakaɗawa maƙociyarsu duka sakamakon zarginta da maita. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
An gurfanar da Bayero Damuna da Tasi'u Damuna da kuma Yahuza Damuna a gaban babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Gezawa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Yusuf Ahmad bisa ƙunshi tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da samar da mummunan rauni da kuma tsoratarwa. Kuma bayan karanto musu nan take suka amsa laifukansu, kotu kuma ta kafa musu shaidun ikirari ta kuma aike da su a gidan gyaran hali har zuwa ranar 20 ga wannan watan domin ganin yanayin jikin marasa lafiyar. Ana dai zargin su da zuwa gidan makociyarsu wato Aisha suka lakaɗa mata duka suka karya ta har waje uku. Haka shi ma mijinta da ya kawo mata ɗauki shi ma sun tsaga masa ƙashi, inda ake zargin sun yi haka ne wasu na zargin ta da maita. A wani labarin kuma da kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, kotun ce ta yankewa baban nan Abdullahi hukuncin ɗaurin talala da tsaftace harabar kotu tsawon wata 6 a sati sau uku da kuma yi masa bulala 30 ƙarƙashin kulawar ASC Abdu Ma'azu ɗan Hajiya. Haka kuma zai kwashe wata 2 a gidan gyaran hali ba tare zaɓen tara ba da kuma bulala 30. Haka kuma zai biya kuɗin ramko naira 43,000. Tun da fara dai Abdulaziz Suleiman Ɗorayi shine ya ƙararsa inda ya ce ya shiga cikin injinsa ya ɗauke masa wasu kayayyaki na kimanin kuɗi naira 103,000, amma daga bisani an samu kaya a hannunsa na naira 60,000, ya zama saura naira 43,000. Ko bayan karanto masa nan take amsa laifukansa, kotu kuma ta masa wannan hukunci.
To a gaida Baka Noma. Ita ma matar nan da wata babbar kotun shari'ar musulunci ta tabbatar da halaccin yarinyar da ta haifa da mijinta bayan musun da ya yi na cewa ba 'yarsa ba ce. Ta ƙara kai ƙararsa babbar kotun shari'ar musulunci da ke 'Yan Kaba, tana neman haƙƙin ciyarwa da haƙiƙa, wato abin yanka. Tun da fari dai matar mai suna Naja'atu Abdulkarim Jauro ta garzaya babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola. Take neman taimakon shari'a na neman haƙƙin reno, amma sai shi tsohon mijin nata wato Ibrahim ɗan Asabe Yusuf ya kore yarinyar wato Hauwa'u, ya ce ba shi ne mahaifinta ba. Kotu kuma ta bi doron shari'a ta tabbatar da cewar 'yarsa ce, har ma kuma ta ba shi damar ɗaukaka ƙara, amma ana zargin har wata 8 bai haka ba.
Kuma bai karɓi yarinyar a matsayin ɗiyarsa ba. Hakan ce ta sa ta garzaya babbar kotun shari'ar Musulunci da ke 'Yan Kaba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman Kuliya Alƙali, ta yi ƙarar neman haƙƙin ɗawainiya da 'yar tasa, wato cinta, shanta da kuma suturarta, da kuma abin da aka yanka aka raɗa mata suna. Amma duk da a zaman kotun baya an yi zama uku, amma a yau kotun ta umarci jami'in kotu Malam Usaini ya sada wanda ake ƙara da sammaci. An kuma ɗaga ƙarar zuwa ranar 6 ga watan uku na wannan shekara da muke ciki, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana. To wannan kenan. A nan kuwa ƙungiyar sulhu da ci gaban garin Gwamai da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ne suka shigo filin Inda Ranka da wani ƙorafi akan filin masallaci da ƙaramar hukumar ta mallaka wa al'ummar wannan yanki shekaru kusan 15 da ta gabata. Kuma kwatsam sai suka ga rana tsaka an fara yanka fulotai a filin. Shugaban ƙungiyar sulhu da ci gaban garin Gwamai Malam Abubakar ya ce ƙungiyar ta fara aikin gina masallacin sai wani mutum ya zo ya hana, ya ce filinsa ne, kuma ma har an bashi a hukumance. A don haka ne ma ƙungiyar take roƙon mahukunta da duk wanda abin ya shafa da su duba a kuma yi abin da ya dace.
Ƙorafina a kan wani filin masallaci da ƙaramar hukuma ta samar. Ba awon igiya ba ne, awo ne da yan a tasawirarsa aka fitar da shi. Tsohon ciyaman na ƙwaya ya ce mu je mu gina, mu je a ci gaba da aikin. Sai ya turo Sabayya, shi kuma Sabayya ya san gurin. Da ya zo sai ya ce mana nan shine masallacin gurin, amma wai an ba wani.
Ke ga mahukunta.
Yanzu kiran da muke ga mahukunta, duk wanda yake da hannu da wanda zai iya taimakawa a taimaka mana, da shugaban ƙaramar hukuma da a taimaka mana a dawo mana da masallacin.
A damu. To da fatan koken nasa ya isa inda ya kamata. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wata baiwar Allah wadda ta ce a sakaye sunanta da mahukunta asibitin Malam Aminu Kano suke neman naira 35,000 domin a yi mata gwajin ciwon mama a kuma ba ta wasu magunguna, kuma ta ce ba ta da halin wa'annan kuɗaɗe. Sai kuma ɗaliban nan 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a jami'ar Bauchi waɗanda suke ta neman taimako har su uku na naira 80,000 domin yin registration kowannensu. Da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdullah da Bashir Sharfaɗa har ma da Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.